Gata nan gata nan ku. Yau na zo muku da wani tatsuniya na wani bawan Allah mai komawa siffan matarsa saboda tsaban son abin duniya, ga shi kuma shi ba zai iya fita ya nemo kuɗi ba. Kafin mu shiga cikin wannan labari, don Allah ku danna mana like, subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan zai ba ku damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Akwai wani bawan Allah mai suna Habibu. Shi dai wannan bawan Allah mutum ne mai son jiki, baya sana'a, baya aiki, baya noma. Habibu yana da wata mata mai suna Aisha. Wata rana Habibu yana zaune, talauci ya ishe shi, abin duniya ya yi masa yawa. Sai ya tashi ya nufi wurin wani boka. Zuwa wurin wannan boka ke da wuya, Habibu ya zayyane ma wannan boka duk wani abin da ke damun shi. Wannan boka bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ɗauko wani kwalban turare ya miƙa ma Habibu, ya ce, ka ga wannan turare? Kana komawa gida gaba ɗaya kayan matanka ka samu ka feshe su da shi. Habibu ya koma gida kenan ya taras da matarsa tana aikin abinci. Zuwansa ke da wuya sai ya ce mata, Aisha, ga turare na siyo miki. Aisha ta yi farin cikin wannan turare sosai da Habibu ya siya mata, saboda bai taɓa yi mata kyauta ba, balle kuma gashi har ya bata turare. Buɗan bakinsa sai ya ce mata, wannan turare ina so ki je ki feshe kayanki da shi gaba ɗaya. Ta ce, a'a, ta ya zan sa ma kayana wannan turare gaba ɗaya lokaci ɗaya kuma kayana ai ba za su yi ƙanshi ba. Ya ce, ki je ki yi abin da na faɗa miki. Ba ta yi musu ba, ta tafi ɗaki ta feshe kayanta da wannan turare. Shi kuwa Habibu farin ciki ne fal a ransa saboda ta fesa wannan turare. Burinsa ya kusa cika na samun arziki. Aisha ta kasance mace ce mai son bacci, musamman na yamma. Da zarar ƙarfe 4 ta yi, shi kenan ita kuma za ta kwanta bacci. Ƙarfe 4 na yi, Aisha ta je ta kwanta ta fara bacci. Shi kuwa Habibu farin ciki fal a cikin ransa. Ya lallaɓa ya tafi ɗakin Aisha. Bayan ya je ɗakin Aisha, ya ɗauko jakanta, takalminta, kayanta gaba ɗaya ya sa a jikinsa, sai ya zauna a gaban miro. Nan da nan sai ya koma kalan siffar matarsa Aisha. Dama wannan mata tasa kyakkyawa ce sosai. Babu ɓata lokaci, Habibu ya zauna gaban madubi ya fenta fuskan shi da kwalliya, yana ta murmushi abin shi. Yana gama wannan kwalliya, ya sa ƙafa ya fice daga gidan, ya tsaya a bakin titi. Ko minti 5 bai yi ba, sai ga wata dalleliyar mota ta tsaya a gabansa. Na cikin motar zai iya kaiwa shekara 50. Sannan ya tambayi Aisha ina za ta, wato Habibu kenan da ya fito a siffar matan shi. Ta ce mishi nan ne ba nisa, wurin cin abinci nake so in je. Mutumin mai suna Alhaji Bello sai ya ce to mu je, ni ma can zan tafi. Bayan sun gama cin abincin ne Alhaji Bello ya amshi lambar Tanko. Bayan ya aje masa wasu maƙudan kuɗi kafin su rabu. Sannan ya ce ma Tanko, a gaskiya ni aurenki nake so in yi. Sannan Alhaji Bello ya ƙara da cewa gaskiya ni aurenki nake so in yi, saboda kina da matuƙar kyau sosai. Nan take Tanko ya yi masa alƙawarin aurensa, sannan ya ce masa zai tafi gida, saboda ya san yanzu haka iyayensa sun fara neman sa. Habibu ya kalli maƙudan kuɗin da wannan Alhaji Bello ya bashi, yana ta farin ciki yana ɗaga su yana fifita da su. Ya ce gaskiya wannan harkan akwai samu. Daga farawa har na samu kuɗi haka, tabbas zan more rayuwata. Kafin ƙarfe 6 Habibu ya koma gida kamar yadda boka ya bashi umarnin cewa ya koma gida kafin matan shi ta tashi daga bacci. Ita kuma tana can kwance sai sharɓan bacci take kamar yadda ta saba. Aisha ita ce bata tashi a bacci ba har sai da aka kira sallar magariba. Nan dai Habibu haka ya dinga yaudarar maza, yana shigan mata, yana komawa kamannin matarsa yana cutar da mutane, ba tare da cewa matan nan ta sani ba. Sai dai tun daga ranar farko Aisha ta lura cewa mijinta fa ya fara canzawa. Habibu yana kashe-kashen kuɗi, yana saka kaya masu kyau. Sannan ita ma duk wani kaya komin tsadan shi na mata yana siyowa ya kawo mata.
wanda a da baya yin haka. Amma fa hakan ya damu Aisha sosai. Ta zaunar da Habibu ta mishi maganan cewa wannan siye-siyen kayan da yake yi, ita da kayan abinci ya siyo mata da ya fiye mata, babu yanda za a ya dinga bata sutura masu kyau, sannan kuma bata da abincin za ta ci ma cikinta. Nan dai Habibu ya taso kamar zai mare ta, ya dinga hayayyaƙo mata kan cewa akan me za ta dinga sa mishi ido. Shi ne ya aje ta ko kuma ita ce ta ajiye shi? Ta ba shi haƙuri. Tun daga nan bata ƙara sa mishi baki ba. Ta ƙyale shi ya yi abin da ya ga dama. Ana cikin wannan yanayi ne bayan wani lokaci Alhaji Bello ya yi ma Habibu kyautar mota mai mugun tsada. Tsabagen farin cikin da Habibu yake ciki, bai duba lokaci ba, lokacin komawan shi namiji ya yi. Ya biye ma Alhaji Bello suna ta hira. Yana duba agogon hannun shi ya ga har ƙarfe 5 da kwata ta yi. Bai ma samu damar yi ma Alhaji Bello sallama ba, ya shige wannan sabuwar motar tashi ya doshi hanyar gida yana ta ɓanana gudu a kan hanya. Isowarsa gida ke da wahala, yana cikin mota, yana sauri ya fita ya shiga gida, sai ya dawo asalin kamanninsa, wato na Habibu. Cikin hanzari Habibu ya nufi ƙofar gida, yana yunƙurin buɗewa ya shiga. Kafin ya buɗe, sai ita kuma Aisha ta buɗe ƙofa. Nan take Aisha ta dafa ƙirjinta, ta ce, "Habibu, me nake gani haka? Me haka sanye da kayana a jikinka?" Nan take Habibu ya ɓata rai, ya shafe fuskansa, ya wuce Aisha kamar bai aikata wani abu ba. Mamaki ne ya cika Aisha, ta ce, "Haba Habibu, magana fa nake yi maka, amma kuma ka share ni. Na san ka sani cewa babu kyau a addinance namiji ya sa kayan mata. Shin ko dai ka koma ɗan daudu ne ni ban sani ba?" Nan take Habibu ya kwashe fuskan Aisha da mari. Ya ce, "Kar ki sake kira na da ɗan daudu, ni ba ɗan daudu ba ne. Sannan babu ruwanki cikin al'amurana, idan kuma kika sake shiga, to wallahi zan ɗauki mummunan mataki a kanki." Sannan ya shige ɗaki, ya canza kaya ya fice ya bar mata gidan. Aisha kuwa ta ɗauki alƙawarin binciko ma kanta abin da mijinta yake aikatawa. Washe gari kuwa Aisha ta kwanta baccin ƙarya. Sai ta ga mijinta Habibu ya saka kayanta, ya rikiɗe ya zama kyakkyawan budurwa gaban kamanta. Ya zauna a gaban miro yana ta fente fuskan shi da kwalliya. Duk bai san cewa ko me yake tana kallon shi ba, ba bacci take yi ba. Cikin tsoro da ban mamaki ta ce, "Kai, dama Habibu abin da yake da kayana kenan ban sani ba? Dama shi ya sa yake siya min kaya, baya ciyar da ni, baya bani abinci, sai dai ya je ya kwaso min kaya masu tsada saboda shi ma yana amfani da su yana sawa, duk ni ban sani ba." Ta ce, "Ai ko sai na yi maganinsa." Bayan ya dawo, Aisha ta kwashe kayanta gaba ɗaya, ta je ta ƙona su, ta banka musu wuta. Ta ƙona wannan kaya gaba ɗaya a gabansa, hakan ya janyo babban rikici tsakanin Aisha da Habibu. Har ta kai cewa Habibu ya saki Aisha, amma kuma sai ya tilasta mata dole ne ta zauna a gidan shi. Kuma dama ita Aisha ba ta da kowa, iyayenta gaba ɗaya sun mutu, babu inda za ta samu ta je ta zauna ko da a ce ta bar gidan Habibu. Ana haka kuwa kamar kullum, Habibu ya fita ya haɗe da Alhaji Bello. A wannan fitan ne suka shirya yadda za su gudanar da aurensu. Tanko dama zai auri Alhaji Bello ne saboda ya kwashe dukiyarsa ya gudu. Tun daga wannan rana Aisha ta sake kulawa sosai da yadda Habibu yake ta shirye-shiryen biki. Sannan bai fasa siyo mata kaya ba, har ya je ya siyo wata farar wedding gown ya kawo ya ajiye ta. Ya ce ma Aisha, "Ki feshe wannan wedding gown ɗin da turaren nan da na kawo miki. Ki feshe wannan rigan da wannan turare da na kawo miki sau 10." Domin idan ta feshe wannan turare da kaya sau 10, hakan zai ƙara masa lokacin rikiɗewansa a yanda bokansa ya gaya masa kenan. Aisha ba ta yi musu ba ta amsa masa da cewa to, sannan ta karɓi wedding gown ɗin. Shi kuwa Habibu ya zata cewa Aisha ba fa ta san komai ba abin da yake aikatawa. Habibu yana ficewa, ita ma Aisha ta ɗauki mayafinta ta fice ta bar gida. Ta shiga maƙotansu, to dama wannan maƙota nasu suna kiwon shanu.
Ta roƙe su kan cewa don Allah su san mata fitsarin shanu, kan cewa za ta yi wani magani da wannan fitsarin. Sai maƙotan suka bata, ta yi godiya ta dawo gida ta feshe wannan kayan auren na mijinta da wannan fitsarin shanu. Ranar aure ya zo, Aisha ta kwanta kamar yadda ta saba, shi kuwa Habibu yana can riƙe da wedding gown a hannunsa yana ta faman zuba murmushi. Sannan ya ɗauki wannan wedding gown ɗin ya fice da niyyar sai ya je wajen taron ɗaurin auren sannan zai saka. Ya isa wannan gurin taron a makare, ya ɗauki wannan wedding gown ɗin ya sa. Saboda sauri ko kallon kansa a madubi ma bai samu ya yi ba. Ya fice wajen wannan taron, isansa ke da wuya ya ga wa'innan mutane da suke zazzaune suna taro, da shi kansa Alhaji Bello. Duk sun ruɗe suna masa wani irin kallo. Nan take masu ba ma Alhaji Bello tsaro suka yi ma Habibu duka sannan suka fitar da shi waje. A lokacin ne Habibu ya kalli kansa a gilashi sai ya ga ashe ya koma siffan saniya ne a cikin wannan wedding gown ɗin. Ana haka sai ga matarsa Aisha ta ƙaraso sanye da wedding gown a jikinta. Tana ta dariya tana kallon shi. Ta gama yi masa dariya ta wuce ta je suka sha shagalin biki tare da ita da Alhaji Bello. Shi kuwa Habibu sanadin wannan abu da ya aikata ya zauna a fuskar shanu na har abada. To mai sauraro, kun dai ji yadda ƙarshen Habibu ya ƙare shi da Alhaji Bello. Ƙarshe dukiyan da yake hanƙoro bai samu ba. Sai ma wannan mata nashi da ya mata sakin wulaƙanci.